Babban abin takaici ne matuƙa ganin irin yadda 'yan Najeriya, musamman mata da ƙananan yara, suke fuskantar ƙasƙancin bin dogon layi suna karɓar tallafin kofin shinkafa, kamar dai yadda take faruwa a Sudan ko zirin Gaza, inda yaƙi ya ragargaza yankunansu. Hakan fa tana faruwa a ƙasar nan a halin da mu ba yaƙin ne ya haddasa mana wannan kuncin rayuwar ba, kuma ba ƙarancin ruwan sama ko fari ne ake fuskanta ba. Kawai dai wannan raɗaɗin tsadar rayuwa da mawuyacin halin da ake fama da shi sun faru ne sakamakon yadda shugaba Tinubu ya tattago tsare-tsaren tattalin arziki wanda Bankin Duniya ya kakaba masa, wato cire tallafin man fetur da karya darajar naira da ƙarin kuɗin ruwa da ƙarin kuɗin wutar lantarki. Waɗannan gurɓatattun tsare-tsaren sun haifar da gagarumin hauhawar farashi, kuma ya cilla malejin tsadar rayuwa sama, wanda tsawon shekaru 28 kenan ba a fuskanci irin wannan bala'in ba. Malejin tsadar rayuwa ya cilla sama da kashi 33 bisa ɗari, yayin da malejin hauhawar farashin kayan abinci da kayan masarufi ya dangwali kashi 40 bisa ɗari. A Najeriya, ƙasar da a yanzu mutane miliyan 133 suka rufta cikin kwazazzaban ƙangin talauci, sannan fiye da yara miliyan 20 suna gararan ba akan titi, ba su zuwa makaranta. Waɗannan gigitattun tsare-tsaren da Tinubu ya bijiro da su ba su amfana komai ba sai ƙara jefa miliyoyin jama'a a cikin fatara da talauci da ƙara ambaliyar yara akan tituna, waɗanda raɗaɗin tsadar rayuwa ta sa iyayensu ba su iya biya musu kuɗin makaranta. A halin yanzu miliyoyin 'yan Najeriya, musamman mata da ƙananan yara, suna kwantawa ba su ci komai ba, kuma ba su da tabbacin samun abin da za su yi karin kumallo da shi idan gari ya waye. Magidanta da dama suna gudu su bar iyalansu, sun bar matansu da ƙananan yara saboda ba su iya ciyar da su. Abin haushi da takaici da tausayin ma shine gwamnati ba ta da wata hanyar magance wannan gagarumar matsalar da ta kakaba wa jama'a sai raba wa marasa galihu tallafin abincin da Bahaushe ke kira cikar ka mutu. A ranar 8 ga watan Fabrairu na shekara ta 2024, shugaba Tinubu ya umarci a raba ton 42,000 na kayan abinci daga rumbun gwamnatin tarayya, wanda ya ce a raba kyauta ga marasa galihu. Amma yanzu watanni 4 kenan cur marasa galihu ba su samu komai ba. Maganar gaskiya ita ce gwamnatin tarayya yaudarar mutane kawai take yi, saboda ta san babu komai a cikin rumbunanta. Gwamnan wata jiha a arewa ma har hutun kwanaki 5 ya ba da, wai don jama'a su fita su samu damar karɓar tallafin abincin da ya san babu shi babu alamarsa. Abin takaici ne matuƙa ganin cewa yau shekaru 64 bayan samun yanci, amma har yanzu shugabanni suna mai da 'yan Najeriya mabarata. Ilimin yara bai taɓa lalacewa da taɓarɓarewa ba kamar yanzu, saboda irin yadda 'yan ta'adda ke kutsawa cikin makarantu suna jidar ɗalibai. Shekaru 10 bayan kwasar ɗalibai mata 276 daga Chibok a jihar Borno, 'yan ta'adda sun sake jidar ɗalibai a birnin Gusau na jihar Zamfara, da Dutsen Ma a jihar Katsina, da Gada a jihar Sokoto, da Kuriga a jihar Kaduna da kuma Ekiti, duk a cikin watanni 8 na farkon wannan gwamnatin. Duk da irin wannan jidar ɗaliban da 'yan bindiga ke ci gaba da yi, har yanzu babu wata gwamnatin jiha ko ta tarayya da ke yin wani hoɓɓasa don samar da tsaro a waɗannan makarantu, saboda 'ya'yan talakawa ne kaɗai ke fuskantar barazana a cikinsu. Tsarin kiwon lafiya a Najeriya da ya taɓarɓare, lalacewar wasu ɗakunan kwantar da marasa lafiya ya yi munin da a wasu asibitocin ya kai kamar mayankar dabbobi ce. An yi watsi da cibiyoyin kula da lafiya a matakin farko, wato 'yan bindiga da ƙarfi da yaji sun ƙwace tsarin kuɗaɗe na kiwon lafiya, sun bar marasa lafiya da jami'an kiwon lafiya cikin jangwangwama. Ƙarin kuɗin wutar lantarki da aka yi kwana-kwanan nan babbar barazana ce sosai ga ɗorewar kiwon lafiya a Najeriya, domin asibitoci da yawa ba za su iya biyan kuɗin wutar lantarkin ba. Jami'an kula da lafiya sai ci gaba da ficewa suke yi daga Najeriya zuwa wasu ƙasashe kawai saboda rashin nagartaccen tsarin kula da lafiya. Babu nagartattun asibitoci masu inganci, babu kayan aiki masu inganci, sai ma rashin biyan albashi wadatacce. Wani rahoton baya-bayan nan da hukumar kula da likitocin Najeriya ta wallafa ya tabbatar da cewa akwai likitoci 130,000 masu rijista a Najeriya suke kula da mutane miliyan 200, lamarin da ke nufin duk likita ɗaya yana kula da marasa lafiya 1,500 kenan. Alhalin hukumar kula da lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙayyade cewa duk likita ɗaya ya kamata yana kula da marasa lafiya 600 ne. Miliyoyin 'yan Najeriya a yanzu dai ba su iya sayan magunguna, kai wasu ma sun daina amfani da magungunan saboda ba su da sukunin iya sayan su. Dole suka rungumi magungunan gargajiya, wanda hakan ya haifar da karuwar cututtuka da mace-mace. Wasu kuma sun rungumi yi wa marasa lafiya addu'o'in neman samun sauƙi. Cikin shekarar da ta gabata, asibitocin Najeriya sun sha fama da yawaitar kwantar da ƙananan yara masu fama da cututtukan tsananin yunwa. Saɓanin fargabar samun ci gaba da aka riƙa yi da kuma rufa-rufa dangane da matsalar tsaro, maganar gaskiya ita ce a halin da ake ciki, musamman a yankin arewa maso yammacin Najeriya da arewa ta tsakiya, babu wani ci gaba. Har yanzu dai 'yan bindiga suna mamaye da yankuna masu yawa da faɗi a yankunan karkara. Ana ci gaba da zubar da jinin mutanen da ba su ji ba su gani ba. Ana ci gaba da tarwatsa ƙauyuka, ana.
Fatattakar mazauna yankunan daga gidajensu ko a yi garkuwa da su don a karɓi kuɗin fansa. Ana korar manoma daga gonakinsu ko kuma a ƙaƙaba musu harajin dole akan amfanin gonakinsu. 'Yan ta'adda na ci gaba da tare hanya suna kwasar mutane, su kashe wasu, su kwashi wasu fasinjoji don a biya fansa. Shauƙi da zumuɗi da ƙarfin halin da sojojinmu ke da shi wajen tunkarar 'yan ta'adda duk ya ragu, saboda yadda 'yan ta'adda ke ci gaba da yi musu kwanton ɓauna suna kashe su a wasu sassan ƙasar nan. Tsare-tsaren tattalin arzikin da shugaba Tinubu ya ƙaƙaba sun haifar da matsananciyar tsadar rayuwa a Najeriya, wadda ta haifar da kunci ga duk 'yan Najeriya. Albashin ma'aikata dai ko kuɗin haya baya iya biya, ballantana a kai ga sayan ruwa ko wutar lantarki da abinci ko kuma sutura da kuɗin makarantar yara da sauran ababen bukatun yau da kullum na dole. 'Yan Najeriya dai suna fuskantar azabtarwa sakamakon tsadar rayuwa da rashin tsaro da cin hanci da rashawa da rashin aikin yi. Shugabanni kuma suna ci gaba da rayuwa a cikin bushasha akan idanun talakawa masu rayuwar kakanikayi. Tsare-tsaren da mulkin shugaba Muhammadu Buhari ya bijiro da su sun jefa 'yan ƙasa cikin fatara da talauci, wanda kuma ya kakaba da sunan gyara tattalin arziki sai ya ƙara jefa mutane cikin jangwangwama. Wannan fa ba tsari ba ne da ya daidai demokradiyya. Allah kyauta.